Idan aka gama again.
Da chairman ɗinsu da su sun tsaya.
To haka dai muka bi duk mukaman nan guda 12 wanda aka
To ga nan zuwa da Allah. Kin ji?
Sun yarda da juna. Na'am.
Na ward chairman.
Na'am.
Kai ne chairman.
Kai ne chairman.
Kai ne chairman.
Ni ne ward chairman.
Ai sai kun yarda ko?
Mun yadda. Mun yadda mun bashi.
Mun baka, ka karɓa.
Ka karɓa, yawwa.
To shi kenan. To kun ji chairman ya zama clear according to
Unopposed, ba wani ɗan takara. Shi ne chairman.
To haka kuke na Lawal Muhammad Rimaye, ni da Secretary General na jam'iyyar PRP ta jihar Katsina, kuma chairman na kwamiti din da ya wannan World Congress a Katsina Local Government. Abinda duk aka yi, ai kai ne living witness. Mutanen nan an ba su damar su, an ba su haƙƙin su, in akwai objection za su yi. Tun farko abinda aka yanke hukunci a kansa, in baka da rijista ba kai rijista ba, kai ba dan PRP ba ne. Wanda ba dan PRP ba, ba zai zaɓe ba, ba za a zaɓe shi ba. To haka muka tsaya. Sai muka lura da cewa dukkan official, lokacin da magana registration ta zo, duk official namu sun yi rijista. Muna ta neman mutane su rijista, up to now only very few suka yi. Wanda suka yi yan kalilan ne. Saboda da aka zo takara kuma cewa ga an zo za a yi congress, a mutanen ma yawanci ba san cewa in baka da rijista ba za ka zaɓe ba, ba sai attempting ba. Saboda wannan da suke bisa makaman nan suka rubuta application nasu suka kawo, ko muka amsa. Saboda kaga kowane ward in ka lura, official ɗin ko kuma exco ɗin na wannan ward mutum 12 ne. Kuma haka suke zuwa da chairman, tun daga chairman har zuwa ex officio, su 12. 12 nan suke da rijista, suke da damar su zaɓe ko kuma a zaɓe su. Sai suka ce duk suna so su zaɓe. Ya ce to ku zaɓi junanku. Suka yi zaɓen nan by consensus a ward. Saboda kaga mu su ne exco ɗinmu na yanzu, su suka yi contesting, suka yi zaɓe, suka ci.
Ka gamsu da yadda aka gudanar da zaɓen?
Kwarai da gaske na gamsu, saboda kai ma da ke kallo ka gamsu. Saboda an ba kowa haƙƙin shi, an ce in mutum da objection ga wani zai sake tsayawa mukamin shi, in kana da objection ka yi. Suka ce babu, suka yi ta tafi ma suka cika wurin.
Sunana Abubakar Gambo, chairman na PRP Katsina Local Government. Alhamdulillah, wannan zaɓe an yi shi an gama, an wanye lafiya ba tare da wani hukuma ba, ba tare da tashin hankali ba, wanda kowa ya shaida da wannan, kowane an yi shi a cikin lumana, kuma babu wani tashin hankali daga ciki, wanda kuma su kansu jami'an tsaro da jami'an zaɓe sun shaida wannan, kuma sun gani kuma sun yaba. Alhamdulillah.
Ka gamsu da yadda aka gudanar da zaɓe?
Na gamsu da yadda aka yi wannan zaɓe, wanda duk daga cikin wanda aka zaɓa ba wani ƙorafi da ya taso daga kowane ɓangare. A duk waɗanda aka zaɓe an yi shi lafiya lau ba tare da wani tsogumi ba, ba wani ƙorafin da wani zai kawo ya ce ko an yi mai ba daidai ba. Wannan kuma shi ne zai nuna cewa eh lallai jam'iyyar nan tana tafe da haɗin kai, wanda ba tare da wani ya shigo daga ciki ba. Duk wanda aka zo an zama tsintsiya ɗaya, maɗaurinsu ɗaya, wanda muna ganin cewa kowane in yi magana da yawun wannan, eh, ba tare wannan ba zai musanta wannan abun ba. Kaga wannan shine tabbacin haɗin kai, wanda kuma muna sa ran cewa a gaba za mu samu nasarar fiye da haka, saboda a gaba muna tunanin cewa akwai zaɓe na local government chairman wanda za a yi, wannan na ward ne wanda aka gama, kamun a kai ga na jiha kuma, wanda insha Allah kuma tun da abu ya faro daga farko da nasara, to muna ganin cewa duk sauran zaɓuɓɓukan ma za a yi su cikin lumana da kwanciyar hankali. Alhamdulillahi, kamar yadda aka faɗa, ita ainihin zaɓen ward shine foundation. Kamar gini ne ka zo ka ce za ka fara gini ba foundation, to wannan ginin rushewa za a yi. To wannan wanda aka yi, wanda mun ga cewa ƙoƙari da ƙwazo da himma da ainihin ciyamomi na ward suka ba da, mun ga iyakar ƙoƙarinsu, kuma sun yi abin a yaba. Kuma muna ganin cewa insha Allah tafiyar nan za ta tafi cikin nasara. Dalili kuwa saboda mun ga yadda su na ƙasansu suke biye da su Tabbas cewa akwai haɗin kai a cikin wannan al'amari, kuma aikin su ya daidai, kuma jajirtattu ne wa'annan, sun jajirce tsakaninsu da Allah. Tunda inda ba su jajirce ba, to ba za su samu haɗin kai ga ainihin sauran wanda ke biye da su ba baya ba.
Kana da wani kira da za ka yi da su wajen ganin cewa sun riƙe muƙaman da aka rarraba wa kowane a matakin ward?
To, ina kira ga ciyamomi na ward su tabbatar cewa wannan zaɓe da aka yi musu an yi su ne bisa cancanta, kuma su tabbatar da cewa su ne jigon party gaba ɗaya. Domin me? Duk zaɓen da za a yi ba su ne ba za a nemo. Na local government su za a nemo, na jiha su za a nemo, na federal su za a nemo. Kaga kenan wannan shine ginshiƙin ainihin party na ainihin ward local government abin nan da suka riƙe. Idan ba su riƙe ba abin da su ƙarfi ba, to tabbas za a samu failure. To kuma da wuya a samu failure tun daga farko ga shiga abin da gani. Su riƙe wannan matsayi da Allah ba su, dan bayan su ba ne, bayan Allah ne. Allah ne ya riga ya rubuto za su yi wannan abu. Rubuce yake da ma a lokacin mahfuz za su zama ciyaman. Kuma saboda haka su riƙe wannan abun da hannu biyu, kada su yi wasa da shi.